19 ga watan Julai rana ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwana. A 19 ga watan Julai 2022, wannan shekarar na rasa wanda na fi so a rayuwana, which is kakana kenan, mahaifiyan mahaifina wanda ta haifi babana. Ta kasance uwa ce ga kowa, ga al'umma da dama, ba ma 'ya'yanta kawai ba. Rana ne dai da ba zan taɓa mantawa ba, kuma rana ne da ban taɓa yin baƙin ciki irin wannan ranan ba. Amma ya zan yi? Allah ya fi mu son ta, kuma baka ƙi zuwa ba, ba za ka ƙi komawa ba, kamar yadda take faɗa kullum. Kakana ta kasance mutum ne mai son ciyar da al'umma. Idan har za ka zo gidanmu, to ba za ka taɓa yin kukan abinci ba. Sannan idan ta dafa abinci, takan ɗauka a kanta ta baiwa maƙwabta. In dai kana unguwarmu dai, wanda suke unguwarmu, wanda suke kusa da ita sun sani. Kakana ta kasance baya ce goya marayu, 'ya'ya wanda nata da wanda ba nata ba. Duk za ta haɗa ta riƙe, sannan ta ɗaura ka a hanya madaidaiciya. Tarbiyya kam sai dai in dai kai ne ka ƙi ɗauka a gurin kakana. Because lokacin da nake girma a gurin kakana, irin yadda ta riƙe ni, da farko I wanted to in gudu ma a gurinta because ina ganin kamar ba ta so na, tana tsangwama na, ba ta bari na in sake, ba ta bari na in yi sauran abubuwan da yaran unguwa suke yi. Gashi nan dai. Ban san da cewa babu wacce ta fi so na kamar kakana ba, sai da na gama girma ne na gane haka. Wanda bayan na girma na fahimci haka, kuma babu wacce nake so kamar kakana, domin ko iyayena wanda suka haife ni sai dai haƙuri suka yi, because bana iya haɗa soyayyan kakana da soyayyan kowa. Zan iya yin satuttuka ban ji daga wanda suka haife ni ba, but idan na kwana ɗaya biyu ban ji daga kakana ba, har wani zazzaɓi nake yi lokacin ina makaranta. Amma kuma mutuwa ta zo ta raba mu. Kun san dama an ce Allah baya barin wani domin wani. Kuma ba mu ƙi zuwa ba, ba za mu ƙi komawa ba. Haka kakana take yawan faɗa mun. Ta rasu ne bayan jinya na kusan wata ɗaya da wasu kwanannaki. Ta rasu ba tare da mun yi ban kwana ba. So idan na tuna da kakana, instead of na tuna da ita na zauna na yi ta koke-koke, domin kakana abun da ta tsana a rayuwanta shine ta ga ina kuka. Ba ta son ta ga abun da zai takura mun. Idan har kakana ta ga ina takure, ta ga ina cikin wani yanayi, to wallahi idan tana da halin da za ta kawo min sauƙin wannan abun nan, tana da halin da za ta magance min wannan abun, to she will go to any length domin ta ga ta magance min wannan abun. Don haka duk lokacin da na tuna da kakana, nakan tuna ta kullum, amma duk lokacin da na tuna da kakana na ji ina cikin baƙin ciki, to a ranan instead of na zauna na yi baƙin ciki, sai na yi abinci ko kuma in je in nema dai in ba da sadakan abinci, saboda wannan abun ne na san kakana ta fi son yi a rayuwanta. Domin kan ta ba da abinci ba komai ba ne a rayuwanta. Za ta iya ba da wanda nata ma ya rage za ta ci, ta ɗauka ta bayar da shi, ba ta damu ba. A cewanta, wanda ka ba wani shine naka, wanda ka ci kuma kashi ne. Allah ya ji kanki kakana, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa kin huta. Halinki na gari ya bi ki. Mu kuma Allah ya shirya abin da kika bari, Allah ya ji ƙan al'ummar musulmai baki ɗaya.